'Yan ta'adda masu yawan gaske suka kai hari a gidan Alhaji Sada Kotoko da ke ƙauyen Barkiya ta ƙaramar hukumar Kurfi, inda suka sace shi kuma suka sace mashi shanu guda 40 a ranar 20 ga watan uku shekara ta 2022. A yayin da suke ansa kiran gaggawa, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta kai ɗauki a garin na Barkiya, inda suka yi musayar wuta da waɗannan 'yan ta'adda, suka anso wanda aka sace, wato Alhaji Sada Kotoko, da kuma shanun shi guda 40 da aka sace, yayin da 'yan ta'addan suka gudu a cikin daji da raunukan harbin bindiga.
Ka buɗe baki mana.
Salisu Halilu.
Shekara ka nawa?
35.
A ina kake da zama?
Yar Wafa.
A ina Yar Wafa take?
Tan Kurhi, ƙaramar.
Kurhi?
Eh.
To me ya faru ga ka a hedikwatar 'yan sanda?
Eh, an kama ni ne muna kora shanu, muna kidnapping.
Kuna kidnapping?
Eh, mutum biyu.
To da ina da ina kuka yi?
Yauwa, shi dai kora shanun an yi nan 'Yar Wafa ɗin nan gidan Sule.
Eh.
Guda biyu, sa guda biyu.
Da kai da wa da waye kuke?
Yalo da Sanu.
Waye Yalo?
Shi wanda ake ce ma Auta.
Eh.
Shi ne.
Da shi Da Sanu da wa kuma?
ne Yalo. Nan mu uku ne.
To.
Sai da Sanu da Ado Tsoho da Yalo sun ɗauko sa 'yar ga'i guda biyu, 'yar barza. Nan kuma su uku ne suka yi. Sai gidan Mamman Gyale an ɗauki sa guda, da Yalo da ni da Umaru. Sai wannan Nasiru ya kira Yalo, da Yalo ya kira ni ya gaya mana cewa za su je Baganau, in zo mu je mu ɗauko mutum. Na ce musu to, muka je.
A ina kuka ɗauko mutumin?
Baganau ne.
Baganau? To.
Sai A'a, ni na ce maka daga wannan ƙoramai ta yammacin Birci.
Ina aka kai mutumin?
Daga Eh.
Su suke tafiya da mutumin? Kai sai ka dawo cikin gari?
Su suka tafi da shi. Sai mutumin da aka ɗauka a wannan, shi ma Nasiru shi ne ya san shi.
Nawa aka karɓa?
Shi wane?
Shi wancan na farko.
Shi ban san wanda aka karɓa ba, amma da ya zo ya faɗa.
Nawa?
1,100,000, wai da 50,000.
1,150,000.
Su amma 50 ɗin sai ya ce na batir ne suka, na abun nan, na kati.
Na kati.
Eh.
To yanzu kai a cikin miliyan 1 nan nawa aka ba?
Dubu.
Kazalika wasu waɗanda suka shahara akan fasa shaguna da gidajen mutane, misali Sa'adu Abubakar da ke garin Batsari, ya zo hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, a yanda aka kama shi da laifin sace wani babban kebul na ariyar kamfanin sadarwa na MTN da ke garin na Batsari. Yayin da 'yan sanda suke bincike akan al'amarin, ya tabbatar musu da cewar yana da hannu tare da wani wanda ake ce ma Soja wajen gudanar da wannan aika-aika.
Sunana Abubakar Sa'adu.
Abubakar Sa'adu. Shekara ka nawa?
Shekara 23.
Ashirin da nawa?
Uku.
A ina kake?
Ina zaune a Batsari, unguwar Alƙali.
Me ya faru?
Na je yankan wayar sabis ne, sai mai gadin wurin ya ritsa ni, aka kama ni aka kai ni wurin NGTF namu na can. Su kuma da suka gama bincike sai suka kawo ni nan wurin NGDSS ɗin. Su ma da suka gama bincike na sai aka kawo ni nan wurin.
To wannan sata da kake yi, kai da wa da wa da wa kuke? Kuma ka saci kayan nan wa kake kaiwa?
Ni da wani soja ne, ana ce mai Soja. Amma ba ainihin soja ba ne.
Suna ne dai kawai.
Suna ne kawai.
Yana ina yanzu?
Ga jiya mun je a taho da shi, ba a same shi ba, an ce baya gari ya gudu.
To yanzu wannan sana'a da kake yi, dama baka da wata sana'a sai shiga cikin kamfanin mas na MTN kai musu sata?
A'a, ina yin sana'ar walda ta haɗa ƙyaware haka da tagogi da gate gate.
Bata ishe ka ba?
A wancan sojan ne shine ya zo.
Ina kuke kaiwa in kun yanko wannan armored cable?
Ni so biyu ne muka yi wannan aikin.
Wancan na farko ina kuka kai?
Wancan na farko wani ɗan baban Bola ne mai zuwa Ɗan nan Katsina ne, amma yana zuwa can ₦6,000 aka sayan mai da ita.
Nawa ka sayar ma?
Kazalika rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta kama wasu 'yan fashi da makami waɗanda suka shahara ƙwarai da gaske wajen yin aiki aika-aika fashi da makami a cikin faɗin jihar Katsina da kewaye. Sai dai kuma rana ta ɓaci ga waɗannan gungun 'yan fashi da makami a unguwar Ambassadors da ke nan cikin birnin Katsina, yayin da suke ƙoƙarin fasa gidan wata Mrs. Abdulsalam, a inda suka sace mata mota da waɗansu kayayyaki. Ya zuwa wannan lokaci dai 'yan sanda suna ci gaba da bincike akan wannan aika-aika.
Akwai wani mai mota da shi mutum da ke gare shi wanda yake haya da ita, idan dare ya yi shi yake kira ya ɗauka an za a je wani wuri. Sai ya kira shi, sai ya zo, sai ya ɗauki mai kawo mu nan gurin gidan man Tamal ya aje mu. Da ya aje mu, sai shi Mustapha ya nuna mu wani kango inda za mu zauna mu rage dare. Da muka zauna nan wurin kangon ƙarfe 1:30, sai muka je gidan farko inda ya kawo target ɗin na corona, wata corona LE. Lokacin da shi mutum ɗin ya haura ya dira, da ya dira yana ƙoƙarin buɗe gidan, sai mata gidan suka ji, sai suka fara ihu ɓarayi, sai su to sai muka ruga, mutanen unguwa suka taso.
Na'am.
Da suka taso nake ce musu, to kun ji dama na ga kungwana akwai kuma kun ce babu. Sai ce zai ala, sai shi ya ce Mustapha, sai shi mutum ɗin ya ce yanzu kai Mustapha ina kake ganin za mu yi inda za mu sha? Sai ya ce to mu tsallaka can area can opposite wurin mu samu mashin ko mota wanda za mu samu ba area ko unguwar. To muna tsallaka can, sai shi mutum ɗin sai ya haura wani gida.
Na'am.
Da ya haura gidan sai ya hango wata fish eye ash, sai ya buɗe gate ɗin gidan. Da ya buɗe gate ɗin gidan kaɗan, sai ya je sai ya buɗe mota har ya tada ta, sai muka ga hasken fitilu.
Eh.
Muna ganin hasken fitilu ɗin nan kawai sai muka yi muka ruga muka watse. Da muka watse nan wurin, ni dai na yi hanyar daji da yake ban san sirrin area ba, kuma na ƙara dawowa wurin da gari ya ɗan fara sha haka, sai 'yan unguwa suka kama ni.
A wata makamanciyar wannan kuma, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina tana bincike akan wata ƙungiyar 'yan ta'adda waɗanda suka shahara ƙwarai da gaske wajen sace kayayyakin sadarwa na kamfanonin sadarwa a nan jihar Katsina, a inda aka kama waɗanda ake zargin da mota ƙirar Golf Wagon Saloon da wasu kayayyaki waɗanda ake zargin cewar na kamfanonin sadarwa ne, da kuma irin kayayyakin da suke amfani da su wajen aikata wannan aika-aika. Daga cikin kayayyakin akwai baturori na kamfanin da kuma wani zarto da wata katuwar flyer da adduna da wukake da dai sauransu, wanda suke amfani da su wajen gudanar da aika-aikarsu.
Ka.
Sunana Jamilu Abdullahi.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 32.
A ina kake?
A Jibiya ne.
To me ya faru?
Eh, abin da ya faru shine mun je Mai Aduwa wajen wani sabis. Muka je ɗaukowa.
Neman sabis?
A wajen wani sabis muka je.
Eh.
Shine muka je da wannan kayan muka je.
Da wannan kayayyakin?
Eh, muka ɗebo batira.
Wannan ma naku ne?
Eh, da shi, tare da shi.
Oh.
Muka ɗebo batira ƙwara takwas.
Eh.
To mun taho muna gab da shigowa Daura nan ma'aikata suka tsare mu.
Da kai da waye da waye kuka je?
Eh, ga muna ai mu huɗu da ni.
Wannan ma taku ce?
Eh.
Oh. Da wannan?
Eh, da zarto.
Da waye da waye?
Ga muna mu huɗu.
Batir guda nawa kuka ɗeba?
Guda takwas ne.
Ita wacce mota ta waye?
Ga mai ita nan.
Ya kai ka same ta?
Babanmu ya sai ma ita, ina haya da ita.
Kuma hayar ba ta yi ma ba sai kun yi sata?
Eh, ga wanda ya kira ni nan kan cewa suna da
Waye wannan? Kai ya sunanka?
Sunana Salisu Abubakar.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 20.
Eh, ka ji abin da ya faɗa?
Eh, na ji.
Kai mana bayani.
Yauwa to. Mun je a Mai Aduwa. Sai wannan ya ce ma akwai wasu batira in za a sami sayan su wurin wani sabis. Sai na ce i ba a rasa mai sayan su. Akwai wani wanda na sani direban gwamnati yana bani gwamnatin shi, bari in kirawo shi. Wataƙila ko ba zai saya ba zai samu wanda zai saya. Sai na kira Salisu Badamasi. Na ce mai oga ga wasu batira wani ya ce min na gani a wani sabis. Ko da a sami sayan su?
Ce insha Allah za
Wannan aikin ya kun yi shi ya kai sau nawa?
Wannan shi na farko.
A ina kuka samu wannan? Wannan ai kaga ta koɗe daga gani, wannan an daɗe ana amfani da ita.
Ka ci mota shi ne wannan.
Wannan ai ba aiki ba ne na rana ɗaya. Wannan ba ku isa ku samu wannan dan a rana ɗaya kawai. Yawwa, ku yi bayani dai, kuma ba za ku yi ban ƙyale ku.
Wannan na cikin mota shi ne, shi kuma wannan.
A cikin motar wa?
Cikin mota shi.
Shi yallaɓai?
Ai, shi kuma wannan.
To zo yallaɓai. Gaya mana, ya sunanka?
Salisu Badamasi.
Shekara ka nawa?
27.
Kai ne mai mota ko?
Eh.
Kuma ka ji abin da suka faɗa, sun ce kai ne kanwa uwar gami, kai ne shugaba.
Ranka.
Kuma waɗannan kayan a motar ka suke.
Da wannan addai da wannan zarta su ne cikin mota ta.
To wannan kuma na katse Wannan ko da wutar lantarki a jikin wannan in ka riƙe, ba abin da ba za ka datse da wannan ba.
Yi. Wannan nasu ne.
Nasu ne. Wannan sana'a da kuke yi ta sata, muguwar ta'ada, aƙalla kun kai shekara nawa kuna yi?
To ni dai wannan shine na karo na farko.
Su kuma fa?
A su domin Allah ban sani ba.
To ya aka yi, me ya alaƙa ka da su?
Shi wannan na sani. Shi wannan ya kira ni ya ce min suna da batiran inbata guda takwas in za a samu mai siye. Dama ni ina harkar gwangwan. Da ya kira ni sai na kira wani na tambaye shi yana da kuɗi an man tallar batiran inbata zan kawo mai saya, ya ce akwai. Da na je ya ce in same shi a Kwangwalam. Na tadda shi Kwangwalam, na kira shi ya fito sai ya ce min ba Kwangwalam suke ba, sai mun yi hanyar Mai Aduwa. Muka yi hanyar Mai Aduwa, ya ce in jira za su je su ɗauko batiran. Suka sauka da kayan aiki suka je suka ciro. Suka zo suka tadda ni da mota, suka buɗe suka saka, muka taho. 'Yan sanda suka tsaida mu Daura suna bincike suka kama.
Ka san na sata ne amma?
Eh.
Kuma ka san sata kuka tafi?
Eh.
To shikenan, mun gode.
Dukkanin waɗanda ake zargin, rundunar 'yan sanda za ta gabatar da su a gaban kotu bayan ta kammala bincike.